Ƙaninta ya kira mu ya ce wai an ce an kashe Anti Fati ita da 'ya'yanta gaba ɗaya. Sai hankalinmu ya tashi, muka hau abin hawa muka zo. Muna zuwa muka tarar da unguwa cike da mutane. Muna shigowa gida muka tara ana ɗaɗɗauko gawarsu, ana fitowa da su, ana sa ta a cikin mota. Ƙanwar mahaifiya ta ce Anti Fati akwai ga kirki, ba ta da abokin faɗa a cikin mutane, 'ya'yanta ga su salihai. Wallahi 'ya'yanta ko a cikin dangi kowa ya san 'ya'yan nan shiru shiru ne, babu ruwan.
Yadda wata makusanciya ga marigayiya matar nan da aka yi wa kisan gilla ita da 'ya'yanta har su shida take bayyana alhini da kuma yadda ta samu al'amarin da ma yadda 'yan uwa da makusanta suke ji bisa wannan mummunar aika-aika da aka yi wa kanwar mahaifiyarta. Batun kisan gilla da aka yi wa matar nan da 'ya'yanta shida a jihar Kano babban al'amari ne da ya girgiza mutane, kuma ake ta jimami tare da bayyana alhini bisa wannan kisan gilla da aka yi musu, inda har abin ya kai ga hukumomi da masu ruwa da tsaki sun fara magana a kai, wanda ake ta kiraye-kiraye lallai ya kamata a ce an ɗauki matakin da ya dace na kamo waɗanda suka yi wannan aika-aika tare da hukunta su da kuma ɗaukar tsatsauran mataki a kansu don su girbi abin da suka shuka, sannan kuma hakan ya zama izina ga masu irin wannan hali na aikata irin wannan ta'asa. Al'amari ne wanda ya ɗauki hankali bayan faruwar shi ake ta magana, to garin yaya haka ta faru, ina mutanen da suke makotaka da gidan da aka shiga aka yi wannan aika-aika ba su san cewar an shiga ba ne ko kuma me yake faruwa, sannan menene ma ya jawo har aka je har gida aka kashe wannan baiwar Allah kuma tare da 'ya'yanta. Wannan babban ta'addanci ne da kuma zalunci da waɗanda suka yi wannan aika-aika suka yi, wanda kuma lallai kamar yadda ake ta kiraye-kiraye akwai buƙatar a ce gwamnati ta ɗauki tsatsauran mataki a kansu domin su girbi abin da suka shuka. Guda cikin 'yan uwan marigayiyar wadda ta bayyana cewar ita 'yar yayata ce, ta bayyana cewa wadda aka kashe ɗan ƙanwar mahaifiyar cikin alhini take yin bayani game da yadda suka riski wannan mummunan al'amari.
Ƙaninta ya kira mu ya ce wai an ce an kashe Anti Fati ita da 'ya'yanta gaba ɗaya. Sai hankalinmu ya tashi, muka hau abin hawa muka zo. Muna zuwa muka tarar da unguwa cike da mutane. Muna shigowa gida muka tara ana ɗaɗɗauko gawarsu, ana fitowa da su, ana sa ta a cikin mota. Ƙanwar mahaifiya ta ce Anti Fati akwai ga kirki, ba ta da abokin faɗa a cikin mutane, 'ya'yanta ga su salihai. Wallahi 'ya'yanta ko a cikin dangi kowa ya san 'ya'yan nan shiru shiru ne, babu ruwansu.
Guda kenan a cikin 'yan uwan marigayiyar nan da aka kashe take bayyana alhini dangane da yadda ta riski wannan al'amari wanda ba su yi tsammanin shi ba, wanda kuma take fatan bibiya tare da ɗaukar matakin da ya dace. To shi ma wani ɗan uwan marigayiyar ya bayyana yadda aka kira shi tun kafin rasuwar ita waccan baiwar Allah.
To mun gama magana da ita can sai na ƙara ji ta kira wayar. Daman ta san layin yana nan, ta ce Rabi'u, na ce na maza maza dan Allah ka zo gidan nan, akwai matsala a gidan nan, akwai taya hankali ana na ana wannan din. San ce menene? Ya ce dan Allah dai kai sauri ka gaya dangi kowa ya hallara, akwai matsala a cikin gidan nan. Sai take cewa Rabi'u, na ce na yar ba faɗi mata kira ni fa kashe ta ashe za su yi a cikin gidan nan. Yan ce kisa kuma ai na ɗauka yaro ne ma ba lafiya ma. Muna zuwa da muka shigo layin nan ba kowa a layin. To bugun ƙofar da muka ji, ni na ji alamun da cewar kamar akwai mutum a ciki. Eh, sai muka samu muka ce yemi dan sauyin ya ce mu kewaya kowa ya ɗaya kusurwa. To mun kewaya, na kewaya kenan ake cewa ga wani nan, ga wani nan, yara suna cewa gashi nan, gashi nan, sai aka ce ya koma ciki. Eh, nan wai gida wai ko daga nan gabas wa yana ƙoƙarin fitowa. To da na shigo ina kalla sai na ga ƴan matan guda biyu an fasa musu kai, ya ta ma a durƙufe, eh ƴaƴan ita kuma ya tawa na ganta a durƙufe, ban san kuma me ke wakana akan lamarin ba. Sai na zo na leƙa sai na ga Abul Kairi an roɗa mai keken ɗinki duki ma akan nasa. To a nan makurin sai na ja baya, ni dai na ga tsani dai a jingine kamar ta ɗanin daman aka gani kamar ya to.
Wannan ya ja hankalin mutane makota da sauran al'umma da ake ta kiraye-kirayen lalle ya kamata a ɗauki mataki, inda kuma suke ta yin addu'o'i akan Allah ya tona asirin waɗanda suka yi wannan mummunar aika-aika, kamar yadda wasu cikin makota na ita wannan baiwar Allah suke bayyana jimami da kuma yin addu'a akan Allah ya tona asirin waɗanda suka yi wannan mummunan kisan gilla.
Ta haihu, mun zo mata barka, shine tsakanina da ita. Allah ya yafe musu, Allah kai su, Allah ya musu rahama, Allah ka hukuma a karɓar musu yancin su, Allah ya bayyana su, Allah ya tona musu asiri. Ya hayyu ya qayyum rahmatuka, Allah dan tsarkin mulkin ka, Allah ka Ubangiji, Allah ya tona musu.
Ya Allah, ya Allah, ya.
To, tuni dai rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da faruwar wannan al'amari na mummunan kisa da aka yi a unguwar Ɗorayi Ciranci da ke birnin Kano, inda rundunar ta yi ƙarin bayani da cewar ta samu kira ne a ranar 17 ga watan Janairu, inda aka sanar da ita cewar lallai an kai hari wani gida wanda yake mallakin Haruna Bashir. Kuma rahotanni sun ce ita wannan mata mai shekaru 35 da 'ya'yanta shida an kai musu hari da makamai ne, wanda lamarin ya kai ga sanadiyar mutuwarsu gaba ɗayansu. A wanda kafin nan an kwashe gawarwakin mamatan zuwa asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da ke birnin Kano. Daga baya kuma likitoci suka tabbatar da cewa lallai rai yayi halinsa. To amma dai tuni rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta fara gudanar da bincike domin kamo waɗanda suka yi wannan aika-aika da kuma faɗaɗa bincike da gurfanar da su a gaban kotu domin ɗaukar matakin da ya dace a kansu. Tuni gwamnatin Kano ta bakin daraktan yaɗa labaran gwamnan Kano ta bayyana alherinta game da wannan rashi da aka yi, inda kuma ta yi kira ga hukumomin tsaro da su yi ƙoƙari su ga cewar sun gano waɗanda suka yi wannan aika-aika, sun kuma ƙara sa ido sosai akan shige da fice da kuma motsi a lunguna da saƙo na Kano domin a ba wa al'umma kariya ta rayukansu da kuma dukiyoyinsu, da kuma kira ga al'umma da gwamnatin ta yi akan su kwantar da hankalinsu kuma su ci gaba da sa ido sosai don lokacin da suka ga wani abu da ba su yarda da shi ba, to su yi ƙoƙarin kai rahoto ga hukumomin tsaro. To wannan batu dai abin da mutane wasu ke cewa lallai ya kamata a ce idan har an gano waɗanda suka yi wannan aika-aika, to a yanke musu hukunci daidai da abin da suka yi. Har wasu suna ganin lallai idan ba a ɗauki matakin da ya dace ba, to za a ci gaba da kallon ɓangaren shari'a da cewar ko ana jinkiri ko kuma ana faɗaɗa bincike kafin a zartar da hukunci, wanda wasu ke ganin irin waɗannan mutane da masu aikata ta'addanci irin wannan, a je har gida a kashe mata kuma a haɗa da 'ya'yanta gabaki ɗaya a kashe su, wannan ba ƙaramin zalunci ba ne wanda ya kamata ce lallai hukumomi sun ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kai, wanda hakan zai sa masu niyyar aikata irin wannan abu su shiga taitayinsu kuma su guji aikata hakan. Har yanzu dai ana kan bincike na gano musabbabin abin da ya sa har aka je aka yi wannan aika-aika, duk da yake dai akwai wasu zarge-zarge da ake tunanin su ne suka sa har aka je gida aka yi wannan mata kisan gilla. Za mu ci gaba da bibiyar wannan batu domin kawo muku abin da yake faruwa, a musamman waɗannan batutuwa da ma sauran wasu bayanai da ya kamata a ce kun sani. Kada a manta a ci gaba da bibiyar mu a wannan kafa domin samun sharhi akan manyan labarai da suka shafe ku na zamantakewa, harkar tsaro, tattalin arziki, siyasa.